Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kakaba wa Najeriya haraji da kashi 14, inda ya ce ya yi hakan ne ga ƙasashen da ba sa yi masa daidai. Trump ya sanar da hakan ne a ranar Laraba, inda ya ce daga yanzu za a caji kashi 14 kan dukkan kayayyakin Najeriya da suka shiga ƙasar. Sai dai mutane na ganin cewa watakila sabon harajin na Amurka ya shafi dangantakar ƙasashe biyu. A cewar gwamnatin Trump, Najeriya ita ma ta saka wa kayayyakin Amurka da za su shiga ƙasar haraji kashi 27, inda ta ce abin bai yi wa kasuwancin Amurka daɗi ba. Ana ganin dai cewa mai yiwuwa hakan ne yasa Amurka ita ma ta saka wa Najeriya harajin ramako. Kan wannan batun ne yasa muka tuntuɓi masanin kimiyyar siyasar nan da ke koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano, wato Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, wanda ya ce.
Tsawwala haraji akan harkokin cinikayya, manyan ƙasashe ma suna kuka da shi, ballantana ƙasashe masu tasowa. To amma a dabara ta rage mai shiga rijiya. Zai iya zama alheri idan ƙasa ta buɗe idonta ta duba wasu hanyoyin da wasu abokan cinikayyar waɗanda za su sauƙaƙa harajin, matuƙar ƙasa za ta sami abin da take so daga wannan ƙasar, su ma kuma suna da abin da suke da buƙata gare mu. Saboda haka aiki ne ya sami a Najeriya, musamman a ɓangaren ma'aikatar ciniki da kuma ma'aikatar diflomasiyya, wato hulɗa da ƙasashen waje. Saboda haka ba wani abin tashin hankali ba ne, zai iya zama hanyar 'yantuwa daga wasu sharuɗe-sharuɗe ko sharuɗa da Amerika take sawa sauran ƙasashe na duniya. Saboda haka za a 'yantu, za a iya wayar gari Amerika ta ware kanta ne kawai, kuma ba wanda za ta cutar sai kanta. Ya danganta ga yadda ƙasashen suka yi haɗa kansu suka tunkari al'amarin.
To ko wannan ƙarin harajin da aka yi zai iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasa ko kuwa ƙari za a samu? Tambayar da muka miƙa masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan Kano, wato Dr. Aminu Idris Harbau, wanda ya ce.
Babban dalilin da yake sawa ƙasashe su ƙara haraji a kayayyakin da suke shiga ƙasashen su dalilai guda biyu ne ko uku. Dalili na farko, idan suna son su taimaka wa masana'antunsu na cikin gida su haɓaka, to wannan zai iya zama dalili da yasa za a ƙara harajin kayayyakin da suke shiga. Dalili na biyu, idan ana discouraging, ba a son a shigar da waɗannan kayayyakin zuwa wannan ƙasa ɗin, to shi ma kuma wannan dalilin zai sa ƙasa ta ƙara haraji. Dalili na uku kuma shine idan ƙasar tana son ta tara kuɗaɗen shiga, domin ta fahimci cewa duk ƙasashen da suke shigar da kaya ƙasar ta ba su da wata kasuwa da ta wuce su kansu, to sai ta ƙara haraji domin ta kasance ta yi amfani da wannan damar na kayan ƙasashen waje da suke shiga ƙasar ta domin ta samu kuɗaɗe masu yawa. Wannan su ne manya-manyan dalilai da ke sa ƙasashe suke ƙara wa haraji a kayan da suke shiga ƙasar su.
Ko da yake a gefe guda kuma an hangi yadda darajar naira ta yi faduwar da bata taɓa irin ta ba a wannan lokacin, wanda kuma ake alakanta hakan da wannan harajin da ƙasar Amurka ta yi wa Najeriya. Kan hakan ne muka tuntuɓi masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, wato Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, ga kuma abin da yake cewa.
To, abin da yake faruwa gaskiya, wannan ƙarin da shi shugaba Trump ya yi ba iya Najeriya ba ne, ƙasashe da yawa dai ya ƙara musu wannan harajin, kuma dole hakan zai iya sa darajar kuɗin Amurka su ƙaru, saboda mutane za su buƙaci dalar sosai wajen shigar da kayayyakin. To, muka sauko nan gida da Najeriya, farashin dala Amurka zai iya tashi, amma wasu dalilai. Dangantakar da ke tsakanin wannan policy din da tashin ba dangantaka ce mai ƙarfi ba. Dalili kuwa shine ita kamar ƙasar Amurka ba ta cikin wasu jigajigen ƙasashe da muka kwatanta da kamar Asia irin su China da kuma wasu ƙasashen Europe na ƙasashen da Najeriya take fitar da kayayyaki. Amma dangantaka da take tsakanin farashin dala da abin da yake faruwa a duniya ka iya jawowa ko yaya aka canjin ya ɗan faru. Saboda haka wasu dalilai, misali kamar ko dawowa da aka yi daga hutu, mutane za su buƙaci dalar sosai yanzu da aka dawo, da dai abubuwa kan iya sa farashin kamar dalar ya tashi. Amma bana jin wancan dalilin ya isa ya ja farashin dala ya tashi sosai da sauri haka. Kuma wani Babban dalili ma da zai iya sake sawa kama a ga darajar naira ta sake sauka, akwai magana da ake ta yi ta kariyawar yarjejeniya da take tsakanin matatan Najeriya da shi kamfanin NNPC wajen ba su ɗanyen mai na ciniki na naira da naira. Shi kansa wannan zai iya jawowa darajar naira ta faɗi.
Trump dai ya ce ya kakaba sabon harajin ne ga ƙasashen da ba sa yi masa abin da yake buƙata, wanda kuma Kenya da Ghana da Ethiopia da Uganda da Senegal da kuma Liberia na cikin jerin ƙasashen da za su biya harajin da ya kai kashi 10. A nan muka kawo ƙarshen rahoton na wannan lokaci. Ku tara da mu a wani lokacin don jin mu da sabon rahoto. Ni Maimuna Rabi'u Umar da na karanto daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa mu kasance lafiya.